Muna daɗa jaddada godiyarmu zuwa ga Allah mahaliccin sammai da ƙasai. Muna ƙara yabo da salati wa manzo, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da mutanen gidansa. Muna kuma marhaban da dukkan 'yan uwa muminai da suka halarci wannan taro mai albarka, da fatan kenan cewa Allah Ta'ala ya ba mu tawfiƙi na waɗanda za su ji da kuma mu da za mu faɗi wasu kalmomi, ya zama kenan cewa mun dace. Adatan idan an zo gabatarwa, kan gabatar da maudu'in da ake buƙatar mai magana ya yi, sai ya zama kenan cewa mai gabatarwa ɗin na ga bai ambata maudu'in da ake buƙata ya zama kenan cewa mun tattauna shi a wannan safiya ba. Ala ayyi halin, kamar yadda aka sanar da ni shine cewa za mu tattauna ne kan maudu'in yadda ma'aurata za su ƙarfafa junansu wajen cimma hadafin Ashura. Ina kyautata tsammanin kamar haka maudu'in zai zama. Kafin mu je zuwa ga wannan, zan ɗan yi wata 'yar shimfiɗa, ko ba komai kasantuwar wannan ita ce rana ta farko na munasabar Ashuran da aka saba yi shekara-shekara a wannan makarantar, ƙila ma a dukkan Najeriya ko duniya gabaki ɗaya. Yau ne zai zama a gurare da yawa ma aka yi, musamman ga waɗanda za su yi kwanaki 10 ko 30 ko 40, da duk akwai masu yin haka. Akwai wanda suka yi kwana ɗaya kawai a cikin munasabar, akwai wanda suka ɗauki kwana 10 zuwa ranar Ashura, akwai wanda suka yi kwana 30 na watan gabaki ɗaya, akwai wanda suka yi kwana 40 suna yin sa. To, in an ce Ashura, ya yi itlaki ne daga kalmar ashara, wato 10, wanda yawan isti'malin kalmar yana komawa ne zuwa ga ranar 10 ga watan Muharram, wato 10 ga watan ga 1 ga watan Muharram. Duk wani rana ta 10 ga watan Muharram, wannan ita ce ya zama kenan cewa ake komawa zuwa ga shi ko ake nufi da ita da ranar Ashura, wanda kuma wannan rana ɗin yana da wato muhimmanci ƙwarai da gaske. Ɗaya ɓangaren musulmai, jama'a ta Ahlus Sunna wal Jama'a, suna ɗaukar ranar da muhimmanci a wajensu, dogaro da cewa wannan ranar ne aka tseratar da Annabi Musa da mutanensa, wannan ranar ne aka ainihin wato kuɓutar da Bani Isra'ila, wannan ranar ne, wannan ranar ne, wannan ranar ne. Saboda wasu ruwayoyi da suka zo a cikin littafansu, sai ya zama suna ba ta muhimmanci, ana azumi wannan rana ɗin, ana yanke-yanke, ana dafe-dafe, ana cin abinci, ana murna saboda wayannan abubuwan. A irin muhimmancin da wannan ranar ke da shi ya ƙetare addinin Musulunci, ya kai har zuwa kan addinin Yahudu. Su ma suna ba mu wannan rana na Ashura wata miza ta daban, dogaro da abin da ya zo cikin littafansu na ganin cewa wannan rana ɗin ita ce ranar farko da Allah ya fara halittar duniya. Da haka ya sa su ma Yahudawa suna azumtar irin wannan rana na 10 ga watan Muharram a bisa kalanda ta wata, ko mu ce mata hijiriyan, ko wanda suke ce mata kalandar Musulunci. To, a ɗaya ɓangaren guda akwai mabiya Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, wanda yake suna ba mu wannan rana muhimmanci. Rana ce ta ibada, rana ce ta al'ada, rana ce ta saƙafa, rana ce wacce take da ba za a manta da ita ba. La'akari da abin da ya faru a wannan rana ɗin 10 ga watan Muharram shekara 61 bayan hijira, a yayin da ake watsi da waɗancan ruwayoyin da suke Ahlus Sunnati suka dogara da su saboda rashin dangantakar isnadinsu da kuma dacewar iskirewar isnadin Saboda cimma hadafi ta siyasa na ya bushe abin da ya faru a wannan rana. Da aka sai zama kenan cewa su mabiya Ahlul Bait alaihi salam, saboda karantarwa na a'imma alaihi salam, ya zama ranar tana daga cikin rana na baƙin ciki, rana na juyayi, rana na tunawa da kuma ainihin darasi, wanda ta zama ita ranar ƙashin kanta jami'a ne mai zaman kanta. Wannan shi ne ya zama kenan cewa al'ada a mafi yawan duniyar Shi'a, idan wannan rana ta zo, akan shirya munasabobi mabambanta, ko ta abin tamsiliya ko ta huɗubobi irin wannan. Kai wanda ma ba zai yi komai ba, aƙallan sai kan canza surar gidansa ko layin su ya zama baƙi ƙirin, saboda an yi wato musharaka na wannan huzun da tuna irin abin da ya faru a wancan lokacin, wanda kuma hakikatan wato in mun dubi abin da ya faru, wani abu ne wanda ba za a manta da shi ba. A don haka ba so nake a sifa ta ne gabaki ɗaya in yi magana kan ainihin ranar Ashura ba. Wannan na yi shi ne saboda wannan ita ce ranar farko, in daɗa jawo hankalin zuwa ga cewa to da wannan dalilan ya zama kenan cewa mu mabiya Ahlul Bait alaihi salam muke taruwa a wannan ranar mu yi ta'aziyoyi wa junanmu, mu yi ta'aziyoyi ma mu yi ta'aziyoyi, mu jajanta, mu kokanta, mu tuna. Ya zama kenan cewa mun kuma ɗauko darasosi mabambanta. Na san cewa a wannan majalisi na makarantar nan, kila da za a saka wani gasa a ce tun daga fara wannan munasabar na Ashura mutum ya rubuta mawdu'an da aka tattauna a kansu, to wani abu wataƙila wani zai manta da wata maudu'i, wanda kuma ke nuna saboda faɗinta da shumuliyar yadda ita Ashura take taɓo ɓangarori daban-daban. To a don haka ya zama kenan cewa wannan shekaran kuma wannan karon a rana ta farko irin ta yau aka bani masuliyar in zo in tunasar kan wannan. Kuma za a yi afuwa na abubuwan da zan faɗe su, sakamakon cewa na ɗan rubuto su ne daga jiya zuwa yau, da haka zai zama kenan cewa abubuwan za mu yi shi bisa ujala, bisa gaggawa. Kafin je zuwa, tun da na faɗi sunan maudu'in da aka ce shine yadda ma'auratayya za su taimaka ma junansu wajen cimma hadafin Ashura. To kaga muna buƙatuwar mu san Ashura, muna buƙatuwar mu san hadafofin ita Ashura, muna buƙatuwar mu san ma'auratayya, sannan sai maudu'in ya ba mu kamala. Don haka da wannan shimfiɗan ya zama kenan cewa in mun gina shi to mun fassara menene Ashura. Shine munasaba na ranar 10 ga watan Muharram don tunawa da abin da ya faru a daidai wannan ranar na shekara ta 61 na kashe jikan ma'aikin Allah da mutanen gidansa, da kuma mai da su fursunonin yaƙi, da abubuwa da sa su cikin wani yanayin ƙishin ruwa, da abubuwa daban-daban, da kuma a lokaci guda banda ta wannan abin da aka musu a tafi ɗaya kuma rana ne da za mu tuna ainihin wato jarumta wacce ba taɓa samun misalinta ba, da sadaukarwa, da kuma ainihin ƙoƙarin haƙaƙar da gaskiya. To wannan ita ce Ashura. To me wata hadafi take da shi? Tana da ahdaf waɗanda suke da yawan gaske. Ana iya a dunkula su a dunkule, ana iya kuma a rarraba su a rarrabe. A dunkule in ka ce hadafin Ashura shine musulunci, mutum ya yi. A rarrabe kuma za ka yi ta cire ahdaf ɗin sakamakon kalmomi da shi Imam Hussein alaihi salam ya faɗe shi ko kafin ranar ko lokacin ranar ko bayan ranar. Ko da ke bayan ranar ba zai zama kenan cewa ya faɗa ba, sai dai ya zama wasu daga cikin 'ya'yansa ko malaman mu suka yi istintajin cewa yana daga cikin hadafofin. Idan muka fahimci hadafin ne, to sai mu koma ko mu ga to su waye ma'auratayya, ya za su taimaka kan wannan hadafofin. Ɗaya daga cikin hadafin Ashura akwai Ihya'ul Islam, raya musulunci, wanda ke na cewa wannan taron da muka yi, taron Ashura, Ita Ashuran hadafinsa shine a raya musulunci. Za mu iya fahimtar haka daga faɗin ainihin shi Imam Hussein alaihi salam da yake cewa ya fita ne da wani hadafi. Ɗaya daga cikin hadafinsa ya ce likai amura bil ma'ruf wa anha anil munkar, domin ne amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Kuma amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar shine abin da yake ainihin raya musulunci, shine musulunci gabaki ɗayansa. Duk lokacin da aka ce maka babu amru bil ma'ruf, babu nahyi anil munkar, ko kuma aka sami juyawa ana amru bil munkar ana nahyi anil ma'ruf, to ana kashe musulunci. Don haka Ashura wato hadafinta shine ya zama dukkan wani abin da zai kai ga tunkuɗa musulunci gaba da raya shi, to zai zama haka. Shi yasa wato wani malami daga cikin manyan malamai na duniyar Shi'a da suka gabata yake istintaji dangane da wannan hadisi na ma'aiki tsira da aminci Allah sabata a gare shi, yake cewa wato al-Husayn minni wa ana min Husayn. Yake cewa abin da yake nufi shine Imam Hussein daga manzo Allah yake, amma kuma wa huwa wato shi kuma Imam Hussein daga shi yana nufin kenan cewa al-Islam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi zai rayu ne da Hussein. Imam Hussein daga manzo Allah yake, musulunci da manzo Allah ya da shi zai rayu da Hussein. Da haka a ɗabi'ar Imam Hussein ɗabi'a ce ta raya musulunci. Sannan kuma hadafin Ashura bayan raya musulunci akwai ihya'us sunna a wasiratul alawiyya, akwai raya sunnan ma'aiki tsira da mace Allah tabbata gare shi da kuma sunna ta alawiyawa wacce take ita ma duk sunnan ma'aiki tsira da mace Allah tabbata gare shi. Saboda Imam Hussein yana faɗa cikin maganar sai yana cewa wa ana ad'ukum ila kitabillahi wa sunnati nabiyyi, cikin hudubar da yake a ranar Ashura, cewa ni din abin da nake muku ina kiran ku ne zuwa ga ainihin littafin Allah da sunnan annabinsa. Da haka kenan duk lokacin da muka zo muke wannan irin munasaba na Ashura, to zai zama kenan cewa wato muna yi ne da hadafin ainihin wato raya littafin Allah, raya sunna annabi, domin shi Imam Hussein ya fito ne da wannan hadafin. Sannan kuma yana daga cikin hadafin Ashura shine wato izalatul biɗa wal inhirafat, wato bid'o'i da suka tabaibaya ma addini ya zama an kawar da su, da wasu ainihin inhirafat, abinda ba addini ba aka kawar da shi. Imam Hussein yana faɗa cewa fa inna sunnata qad umitat wal biɗa qad uhyat, cikin hadafinsa yace ala tarawu, cikin farkon magana, ba ku ganin cewa ga sunna na ma'aiki tsira da mintin Allah sadaka a gare shi an kashe ta, babu ita, sannan biɗa kuma an raya ta? Da haka kenan dukkan wani abin da zai kai ga a ainihin kashe biɗa a rayar sunna yana daga cikin hadafi na Ashura. Yana daga cikin har wala hadafi na Ashura shine islahul umma, wani abin da zai kawo salaha, gyaruwa, nagarta, ci gaba ga al'umma. Domin yana cewa wato ya fita ne li talabul islah fi ummati jaddi rasulillahi. Cikin wani magana sa yake cewa da yake yana yawan ke su gutsun gutsun da yake cewa abin ma kharasu bataran wala ashran wala mufsidan, inna ma kharasu li talabil islah fi ummati jaddi likai amura bil ma'ruf wa anha anil munkar wa asiru bi sirati jaddi rasulillah, siratu jaddi rasulillah wa abi Ali bin Abi Talib, wa man qabilani bi qabil al haqq, zuwa dai ƙarshen hudubobin. Ina yawan ko shi muna ganin ahadaf da suke kunshe a cikin fitansa. To a ciki yana ce cikin hadafin fitansa fa akwai talabul islah fi ummati jaddi, neman islahi. A wani lokaci in da iya tunawa na taɓa hassasa wannan da cewa hadafin Ashura shine islah, sulhu ko islah ko gyara tsakanin miji da mace, tsakanin iyaye da yaya, tsakanin al'umma ga baki ɗayanta, tsakanin maƙwabta, da ayoyin Alƙur'ani da dama a wannan lokacin da muka kawo su wanda suke magana kan islah, har ma ƙarshe ne ƙoƙarin cewa annabawa ga baki ɗayan da Allah ya turo su suna, Allah yana turo su ne don su islahi a duniya. Da haka hadafin Ashura akwai islah, islahul umma. Imam sai na ce ne da neman wato sulhu da daidaita al'umma. Da haka wannan yana daga cikin hadafin Ashura. Yana daga cikin hadafin Ashura ta biyar har wala shi ne wato tawqiyatul muslimina, wato faɗakar da musulmai da ba su da tasqif ɗinsu, wayar da su, ba su fahimta mai kyau Dangane da rayuwa da addini, Imam Hussein yana cewa: fa in tasma'u qawli ahdukum ila sabilir rashad. Idan har kuka ji maganganu da nake gaya muku, to zan faɗakar da ku in shiryar da ku zuwa ga hanyar daidai. Da haka kenan, idan mutum na zuwa irin wannan majalisar Ashura, cikin hadafinsa shine a taimaka a tunkuɗa mutum zuwa ga sabilin rashad, a yi tau'iya, wato a wayar da kai. Wannan shi ma hadafin Ashura ne. Kowanne daga cikinsa da muke kirgawa ya ishi ƙashin kansa a samu wasu jama'a na muminai su tsaye a kansa, suna ta yinsa, suna tabbatar da shi. Sun ɗauki hadafin Ashura, sun ɗauki hadafin Imam Hussein alaihi salam. Sannan na shida, yana daga cikin hadafi na Ashura shine iqamatul haqq wa taqwiyatu ahlihi, wato ainihin taimaka ma gaskiya da kuma ƙarfafa waɗanda suke tsaya kan gaskiya. Imam Hussein yana faɗa shi ma cikin huɗubar sai yana cewa: ala tarawu anna al-haqqa la yu'maru bihi? Ba ku gani yanzu gaskiya ba aiki da ita? Da haka ya fita kenan don ya tabbatar da an yi aiki da gaskiya. Kuma ita gaskiya wata aba ce wacce ba ta da launin fata, ba ta da ƙasa, ba ta da addini. Da ma'ana cewa gaskiya gaskiya ce kawai. In an ce gaskiya, babu gaskiya a wajen 'yan Najeriya, gaskiya a wani guri daban. Da gaskiya da adalci wasu abubuwa ne wanda yake kawai su ainihin haka suke a ko'ina. Da haka yayin da ba a aiki da gaskiya, ya zama wazifar Alhusainiyun su taimaka matsayin da gaskiya. Ina daga cikin hadafinta. Yana taɗin: ala tara anna haqqa la yu'maru bihi wa ila al-batil la yutanahu? Ba ku ganin gaskiya ba a aiki da ita, kuma ƙarya ba a hana ta, wato ba a dakushe ƙarya, ba a taimaka ma gaskiya. Za ka taimaka ma gaskiya da kuma taimaka ma masu gaskiya, wani yana daga cikin ainihin hadafi na Imam Hussein ko hadafi na Ashura. Har wala yau kuma yana daga cikin hadafin Ashura na bakwai daga cikin hadafofi guda 10 da na ɗaurayoyinsu, shine akwai tahririn iradatul umma, shine wato ainihin irada, consciousness, mind, nufi, zuciya na al'umma ya zama kenan cewa an yanta shi, an ba shi ainihin wato makana wanda ya dace da shi, to inda zai zama kenan cewa idan irada na mutum ta zama yancacciya, to zai zama ainihin ɗa mai zai rayu cikin wato yancinsa da walwalansa. Zai zama kawai shi yanzu da babu ta'assubanci, da ɗansa ko ƙaninsa ko ɗan uwansa ko danginsa ko ɗan yarensa ko waye ko waye ko waye, zai zama yana kan ɓata, zai bar shi. Da wani wanda ba kalan launin fatansa ba, ba ɗan ƙasan ba, ba kaza ba, ba kaza ba, kaza ba, yana kan gaskiya, zai taimake shi. Da haka kawai zai zama kenan cewa iradar mutum zai zama kawai tana tafiya ne zuwa ga ainihin gaskiya. Za mu ga haka dangane da wasu waɗanda an shisha gaya mana cikin ƙabiyar Ashura, irin su ainihin John, irin su ainihin wato abin nan Hur yawa da sauransu, waɗanda iradansu ta ja su zuwa ga ainihin haƙaƙar da gaskiya. Nan sai wani abu da ke nuni zuwa ga haƙaƙar ko kuma ‘yancin irada, yana cewa: liyargaba al-mu'min fi liqa'i Allah fa inni la ara al-mauta illa sa'adatan wal hayat ma'a zalimina illa barama. Yake cewa mumini ya yi kwaɗayi ya so zuwa ga gamuwa da Allah, domin ni ba ni ganin mutuwa face ainihin sa'ada ne, kuma rayuwa tare da azzalumai halaka ne. To wannan kalmomi ɗin, yayin da mutum ya zama kenan cewa ya fahimce shi, ya shiga cikin zuciyarsa, zai zama ainihin hurran, zai zama ya ƴanta iradarsa. Bil munasaba, in kawo mana misali da mu ɗan uwan musulmai na Palestine, tare da iradansu yasa ba su zama bayi ba, tattare da ƙarancin adadinsu, ƙarancin mataimakansu, ƙarancin kaza, ƙarancin kaza, ƙarancin kaza, amma sun ‘yanta iradansu, su ‘yantar da ƙasansu, su ‘yantar da musulunci, su ba wa musulunci da kansu da al'ummarsu izza. Da haka zama kenan cewa suka tsaya suke abin da yake yi a gaban zalunci na duniya wanda Amerika take goya musu ba. Wannan tarihin irada ne wanda ke nuna cewa Ashura na Imamu Hussein alaihi salam yana ainihin tabbatar da irin wannan hadafi din.
Sai wala yau na takwas shine akwai iqamatul hukumatul islamiyya ko hukumatul adal. Wato Ashura hadafinta akwai tabbatar da hukuma, ko ka ce na musulunci ko ta adalci, ko ka ce hukumatul insaniya ma. Insaniya a hakikanta in bata samu gurɓacewa ba, to kawai adalci ne. Adalci hakikansa musulunci ne. Da ka kafa wani tsarin rayuwa, hukuma wanda zai zama kenan cewa yana tafiya a matafiya da zai iya kare ɗan adantaka, zai kare adalci, zai kare musulunci. Wannan hadafi ne na ainihin wato ainihin Ashura. In mun lura da wasiƙar da Imam Hussein alaihi salam ya tura wa Muslim ibn Aqil, to yana gaya masa fala umri, sai da ya rantse da ainihin rayuwarsa, kamar da rayuwar mai zarki, na rantse da rayuwana, mal Imamu illa al-amil bil kitab wal akhiz bil qist wal da'im bil haqq. Ba wani abu ba ne shugabanci, hukuma, gwamnati ko wani abin da zai zaka tashi maka wancan irin wannan, face aiki da littafin Allah da ainihin tsayar da qist, daidai, a yi adalci, a sami justice a cikin rayuwar al'umma, da kuma ainihin ya zama kenan cewa an ɗora mutane akan hanya na alhaq. Da haka dukkan wani zamantakewar al'umma da zai zama ya shimfiɗa kan irin wani, domin hukumar musulunci wannan suna ce, ana iya kiran kowace hukuma da shi, amma hakikanta ko baka kira ta hukumar musulunci ban ta yi musulunci khalas. Kuma ko ka kira ta hukumar musulunci, in ba adalci ciki, babu daidaito, ba kis ciki, shikenan mushkila ne. Don haka dukkan zamantakewa a mataki na hukuma na mai gabaki ɗaya, ko na hukumar yanki, ko na hukumar gidanka, ko ma menene, ya zama kenan cewa yana tafiya ne a bisa asasi na ɗan adantaka, asasi na adalci, asasi na ainihin wato daidaito na gaskiya. Wannan hadafi ne na Ashura. Yana daga cikin ainihin hadafin Ashura shine la tazlim wa la tuzlam. Duk wani musulmi kada ya je ya zalunci, kuma lalle kada ya zalunce shi. Ba musulmi ne ba zai zalunci ba kuma ka bari ba a zalunce ka, ka bar shi kenan. Da kuma sannan ba za ka zama kana zalunci kuma kai a lokacin da za ka taɓa yadda a zalunce ka ba, ba zai ba. Sai dai ba za ka yi zalunci ne, ba za ka bari a zalunce ka ba. Shi yasa a cikin wannan ne iktibasin maganar Imam Ali alaihi salam da yake cewa, ya ce asiru bi sirati jaddi wa abi, shine ba cuta, ba cuta wani abu kuma da wannan da yan faɗi shi da Hausa. Ba zan yi zalunci ba, ba zan yi zalunce ba. Shi na abin da Imam sai yake faɗa, kuma wannan shine matafiyar babansa, shine matafiyar kakansa manzo Allah sai da mutane sauka gare shi. Ba sa zalunci a lokaci guda, kuma su ba shakhsiya ba ce wacce suke bari su kuma a zalunce su. Na'am, suna haƙuri kan wasu abubuwa waɗanda suke waɗannan ba zalunci ba, wato wani abin da za ce masa musama, amma in an zalunce su suna neman haƙƙinsu. Za ka in an zalunce ka kai a matsayin ka na Husaini, to za ka tsaya da dukkan wasa'il da hanyoyi da suka dace ka nemo haƙƙinka. Kar mutum ya bi iradarsa ta mutu, ya zama rayuwa na wahalar Bahaushe in saka tabir, in ban zargi Hausawa ba, shine ko haƙƙoƙin su duk a taka shi kenan, su ba komai ba. An ɗauki rigar addini an lulluɓe shi, an fake da shi, an samu wasu sunan na tsere su kaddara, Allah ya isa, yawan kalmomi ne wannan, shi kenan mutum ya zalunce su. Sannan kuma a lokaci guda shi ma fa kada ya zalunci. Har wala yana daga cikin hadafin Ashura shine wato insha'ul madrasati tarbawiyya ar-rafi'a, wato raya Ashura da muka ganta, wannan hadafin ta ne wato kiskirar da wata makaranta wacce take ba da maɗaukakiyar tarbiyya, makaranta ko jami'a ko wani abin da ya kama da irin wannan. Kuma yayin da aka ce makaranta ko karantarwa, yana ibara ne cewa duk wani abin da za ka ainihin wato ƙari ƙwaƙwalwa da jiki, in fassarar da yake so ba da shi da Hausa ya tafi, inda misali za a samu wani wanda zai ba mu fassara abin da ake ce masa kamar ko education, to ibara ne cewa wato ba kawai abin da za ka koyar da ƙwaƙwalwa shine wato tarbiyya ba. In an samu wurin da ake ta ƙarar da ƙwaƙwalwa, to bai gama zama tarbiyya ba. Idan an samu abin da yake ƙarar da jiki, ƙwaƙwalwa ba ta ƙaru ba, bai zama tarbiyya ba. To wannan yana da kusurori guda uku a ta'arifin tarbiyya na musulunci, shine abin da zai ƙarar da ƙwaƙwalwa da jiki da kuma ruhi ko morality.
Wanda zai zama kenan cewa wato wani abin da za a ba da shi ya zama ilimi ya ƙaru, morality ya ƙaru, sannan jiki, abin da ke nufi da jiki shine zama irin su exercise da tarbiyya, wanda a samu lafiyayyun mutane waɗanda suke da ainihin lafiya a jikinsu. Don haka irin wannan al'amarin da zai ƙara mana lafiyar mu ta hanyar motsa jiki, ta hanyar cin abinci mai kyau, to tarbiyya ne. Abin da zai ƙara mana sakafar ilimin mu, mai ta ingancin ƙirƙiro al'amura daban-daban, muna sauƙaƙe ma rayuwa ta ci gaba. Sannan kuma da abin da zai ƙara wa morality ɗin mu, zama masu adalci, masu gaskiya, masu yakana, masu sanin ya kamata. Wannan abubuwa guda uku sun haɗu, to su ne tarbiyya, su ne madrasa. To hadafin Ashura shine samar da irin wannan abin makaranta ɗin. Imam Hussein alayhi salam yana faɗa cewa inna nasa abidu dunya wa dinu la'iqun ala alsinatihim yakhluqunahu ma darat ma'aishahum fa in muhsisu bil bala qallat dayamin. Yayin da babu tarbiyya na ilimi, babu tarbiyya na misali na jiki da ɗabi'a mai kyau, to zai zama addini ya zama kayan cin abinci. Bai zama addini abin da zai tunkuɗa ka zuwa ga maɗaukakin halayya, kamala, perfection. Addini bai zama ka zai zama kawai wani gada ne da za a rayu. Shi yasa yake cewa wato innan nasa abidu duniya, mutane bayan duniya ne, duniya kawai suke so. In ya faɗa haka, wato galiban ake koma zuwa gare shi. Wa dinu, addini mafi yawa laifin ala alsinatin, kawai yana baki. Kuma za mu za ka da dama a cikin wasu al'amuran rayuwar mutane, nan da nan mutum zai kawo maka Allah, nan da nan mutum zai kawo maka addini. Da za ka juya kansa, shi kuma nan sai ka ga yana da nasa a hakan ɗin ko yadda zai ɗoɗɗora abubuwan daban. Amma yayin da yake so ta kai zuwa gare ka, ayoyin Qur'ani, hadisai, addini, tawakkali, haƙuri, waye duka, za ka zai zama la'iqun ala alsinatin, akan baki yake kawai. Yawa suna tare da shi ma darar ma'aisha, suna bin addini kaf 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 kaf, sai rayuwarsu tana lafiya lau. Fa in mukhlisu, yayin da jarrabawa ta zo, yayin da tantancewa ya zo, bil bala, da bala'i, kamar yadda Imam Hussein alaihi salam ai yana da mutane sun tsammaci sun kewaye suna tare da shi, mu mutanen sa ne, mu kaza, mu kaza, mun sun bi shi, za a je za a ba mu wannan wazirin guri kaza, ministan kaza, waye kaza. Sai aka zo wata buƙa wani guri, sai zama da bala'i ta zo, ga jarabawa. To yau zamanin sai ce in irin wannan lokaci zo, kallar dayyanu masu addini ya zama yan kaɗan. Da haka zai zama kenan cewa wannan dole a sami wata madrasa wanda zai sa mutane ya zama addini a wurinsu ba shi ne a baki ba, addini zai zama a ainihin sakafar su ta ilimi, addini a rayuwarsu, addini a jikinsu, mutane masu lafiya, masu hangen nesa, masu karanci da makamantar irin wa'annan alƙafin, kuma da ba za su tsaya a baki ba, za su bi bisa gaɓoɓi. Wannan su ne kaɗan da na rero su bisa wa'annan wasu maganganu a ina da Imam Hussein alaihi salam da yake faɗan su, wanda yake nuna hadafofin da ya fita zuwa wannan saura ɗin na Imam Hussein alaihi salam. Don haka zai zama kenan cewa hadafin sauransa hadafin Ashura ne. Hadafin Ashura su ne a hadaf ɗin da tun wannan lokacin har yau ake ta tarkizi, ake ta magana kansu, ake ta magana kansu. Da haka idan mun kiyaye abubuwan da na rero su, raya musulunci, sannan kuma ainihin raya sunna, kawar da bid'a, islahi cikin al'umma, wato ba da wata faɗakar da musulmai, tsayar da gaskiya, sannan kuma wato ‘yanta irada, da kuma tsayar da hukumar musulunci, da kuma rashin zalunci da rashin yadda a zalunce ka, da kiskirar da marasa tarbiyya, wannan shine hadafin Ashura. To a bisa asasin wannan hadafin shi ne muke so mu ga to ya za a yi ma'auratayya sun taimaki junansu wajen cimma irin wannan hadafin. A bisa kalmomi gajeru, in an ce ma'auratayya, yana komawa ne zuwa ga ainihin namiji da mace wanda suka yi alkawari ko suka yarje ma junansu za su yi rayuwa tare a kan hadafi iri ɗaya, wanda hakan yana samuwa ne sakamakon ƙulli na wani alkawarin, ko abin da ake ce masa ƙullin aure. Idan an samu namiji da mace Suka yardar ma junansu, suka kulla alkawarin za su irin wannan rayuwa, to sun zama miji da mace. To idan sun zama haka, zai zama ga irin wannan hadafin da za su yi ƙoƙari su taimaka ma junansu wajen cin masa. Ta yaya za a samu cimma irin wannan hadafi ne? Yayin da ya zama kenan cewa aka samu wato ilimi da tarbiyya. Idan ma'auratayya ba su iya samun ilimi da tarbiyya ba, ko da mustawan iliminsu bai zama ɗaya ba, ta fi shi ko ya fi ta, to zai zama kenan zai zama, amma dai akwai sanin haka ɗin, to zai sauƙaƙe wajen ainihin yadda za a tafi wajen cimma wannan hadafin. Amma idan ya zama bata ma iya gane yadda za ka gaya mata irin wannan hadafofin ba, to zai zama kenan cewa kana yin gabas ne, ita tana yin yamma. Balle ma a ce kun tafi ɓarya guda ɗaya wajen waɗannan ahadafin ku cin musu, ku kuma ɗora ‘'ya'yanku a kai. Sai kuma wato cimma haka ɗin zai iya tafiya bayan samar da ilimi, samar da tarbiyya. Don wannan kalmar tarbiyya tarbiyya ne mai faɗin gaske. Ita kanta mun tsaya muka ce ya magana kan samar da ita zai zama yana da faɗi, saboda ita kalma ce wacce ta fi ilimi faɗi, ilimi ba ta kai ta ba. Wato in tarbiyya, daga cikin tarbiyya akwai ilimi, amma ba lallai ne abin da ke cikin ilimi akwai tarbiyya ba. Yawa, da haka zai zama kenan cewa ilimi da tarbiyya ya zama ma'auratayya guda biyu sun same shi, zai taimaka musu wajen cimma hadafin Ashura. Sai kuma zai taimaka ƙwarai da gaske ma'auratayya wajen cimma hadafin Ashura su samu musharaka fil munasabat, irin wannan tarurruka ya zama ana zuwa, ya zo ta zo, an yi magana cewa ai ga hadafi kaza, abu kaza bai dace ba, ga kaza ga kaza. To idan suka je gida zai taimaka ƙwarai da gaske wajen shikenan. Wataƙila suna wannan kuskuren dukan su biyu, shikenan sun daina nan ba shi an yi wa'azi a kai. Wataƙila ɗaya ya take shi ba yana ta magana, ta zo ta fahimci ga yadda al'amari yake, ko da da ya gaya mata, to amma ya ta zo ta sake jin sa to ta ibara ta daban. Kila kuma shi ne yake ta ƙoƙarin ta ganar da shi bai gane ba, ya zo ya ji, zai zama kenan cewa shi ma haka. Amma in ita ne za ta zuwa, kai ba ka zuwa, to za a iya samun ba a samu daidaito wajen cimma hadafin ba. Ko kuma kai ka taso ka zo, ita ba ta zo ba. Amma idan dukan ku za ku riƙa musharaka, wanda yana nuna kenan cewa ko da na kawo namiji da mace har da 'ya'ya wajen taimaka ma auratayya, amma nan har da 'ya'yan waɗanda ma'auratayya suke. Mutum ya zo ga shi ga matansa ga 'ya'yansa. Yana daga cikin abin da ya taimaka ma wato mutanen Lebanon ko Iraki ko Iran ko duniyar Shi'a waɗanda suke rayuwar shekaru da daman gaske a Turai, sai ka je ka ga abin ɗabi'unsu ko al'adarsu bai canza ba, kamar yadda yake ganin rubuce-rubucen wasu su. Duk da har ma yanzu akwai wani fiƙihu ne musamman wanda da dama daga cikin malamai sun rubuta shi, musamman hususan akwai fiƙihu na sai Muhammad Hussein Fadlullah da ya sunansa wato fiqhul mughtaribin. Shi ne wato wani fiƙihu ne da aka yi shi na waɗanda suke rayuwa a Turai. Saboda akwai wasu ƙabayat wanda da misali kamar ke zai iya taksisin su. Misali kamar akwai abin da yake bayarwa dangane da na shigo da wani abu ne. Idan misali yanzu ka ga gashin mace, fitar da shi a musulunci ya haramun ne. To amma kila da za ta samu gashin doki sai ta ɗora shi ta rufe jikinta, to yaya? A yanda gani ba gashin ke gani ba ko? To irin wannan aka ba su wani irin fikihu wanda zai taimaka musu su rayu a can, saboda ma'ishan su, cin su da shan su yana can, sun kiyaye dokokin Allah kuma sun rayu a can. To abin da ke taimaka ma irin wannan sakafar ta daɗe cikin mutane shine halartar munasaba. Sai in munasaba ya zo, sun zo da 'ya'yansu, sun zo da matansu, sun zo, kuma yana da munasabat a duniyar shi a yawa, banda wannan hususan wanda tafi zama shahara irin Ashura. Muna da Gadir, muna da ainihin walidul a'imma, wafiyatul a'imma da sauransu da sauransu da yawa. Za ka zo, matanka za ta zo, ɗanka zai zo, sai ga ka daɗe a Turai, in ka dawo duniyar musulmi sai ga kana da sakafar ka cikakkiya. Amma in baka samu irin wannan musharakar ba, to bayan tsawon lokaci sai ka ga an samu wani irin gurɓacewar sakafa da al'ada sakamakon gurin da kaje can ka ne ka rayu, sai mutum ya dawo sakafa. Don haka almuhim shine cewa ma'auratayya za su yi amfani da yawan musharaka a irin munasabobi, yana taimaka musu wajen sai zama sun cimma hadafin Ashura.
Sai kuma akwai amalin khairi, da miji da mace su yi ƙoƙari su riƙa ƙirƙiro ayyuka na alheri gwargwadon dama da suke da shi, duk ƙarancinsa. Ayyukan alherin nan na kuɗi ne, ayyukan alherin ne na aiki da jiki, aiki haka, shara, wani abu ma al'umma a yi shi wanda an tausaya wani abu na alheri, to shi ma wannan haka. Sai kuma akwai wato anniqash wa tau'iya, tattaunawa wato na faɗakarwa, shi ma zai taimaka wa ma'aurata wajen cimma hadafin Ashura. Amma ya zama mutum yana da iyali, babu wani lokaci da za a zo a tattauna wasu muhimman al'amura dangane da addini. Iyakacin abin da ke akwai shi ne ya zo ya gaji, ya yi bacci, da safe zai tafi, baka ba da kuɗin cefane ba, ya shi ya bayar, ya dawo ya ci abinci, ya fita ya yi hira da abokansa a waje, ya dawo. To babu wani lokaci da aka zauna ko an zo an ji wannan wa'azin an koma gida a tattauna ta, ko kuma a saka maudu'i ta kawo ko ya kawo. Almuhim, ko da usulubi dai a sami yanayi da zai zama ana tattaunawa, niqash, hiwar. Hiwar in an yi shi da usulubi mai kyau ana samun ci gaba ƙwarai da gaske. Wani abin da baka fahimce shi cikin muhawara sai ya zama kenan cewa ka fahimce shi, ko ta fahimta ko ka fahimta. Ya samu irin wannan tattaunawa din. Sannan kuma shi ma wannan yana kama da wancan da na faɗe shi, shine musharaka fi anshitatul ijtima'iyya. A samu musharaka, haɗuwa a cikin wasu nishaɗat na zamantakewa. Ba lalle a riƙa musharaka a tarurruka irin wannan ba. A misali, akwai wasu taruka na ijtima'iyya na rayuwar mu na yau da kullum, al'ummar da muke ciki. Don mutum ya zama yana da fahimta na Ahlul Bait alaihi salam, ba zai cire kansa daga duniyar da yake rayuwa ciki, in haka ne duniyar ta kware shi. Akwai tarurruka na dangi da za a taru, za ka je da ita ta je. Akwai taruka na ba na dangi ba, na ko unguwa ko na gari ko na wani zamantakewa wanda abin da za a gurin bai saba da musulunci ba. Yana da kyau matarka ta je, kai ka je. In mata ne suke zuwa, ta je ta koyi abin da ke gurin. In maza ne ke zuwa, ka je ka yi musharaka. In maza da mata ake zuwa ga baki ɗaya, ku je. Don haka wannan ina koma ne zuwa ga tarurruka ijtima'iyya wanda ba na addini ba, na kawai zamantakewar al'ummar da muke da shi wanda ya yawa da shi, sai a je cikinsa a yi musharaka cikinsa. In ba haka ba za a zama duniyar ko al'ummar ko garin sai su tashi zuwa ga wata sakafa, kai kana wata tsohuwar sakafa. Amma kana musharaka da ni, to za ka bi sakafar daidai da mutanen garin, daidai da mutanen. A lokaci guda kuma baka bar ainihin musharaka akan kuma tarurruka na addini ba. Ya zama ka haɗa biyu kenan, kana ɗauko tunanin al'ummar da kake rayuwa da shi da kuma fahimtar addinin abin da ka yi itikadi da shi, kana ɗauko, iyalin kana ɗauka, yaran kana ɗauka. Waɗannan su ne za su taimaka a yadda na iya ƙoƙari saboda haɗo wannan maudu'i na yadda za a taimaka ma juna ko ma'auratayya wajen cimma hadafin Ashura. Abubuwa ne wanda haɗo shi sai wa'annan da su ne abin da na ƙoƙari na wayoyin shi. Kuma da yawan kalmomi zan yi ƙoƙarin takaita abin da zan ce ko ba komi, saboda abin an ɗauki tsawon lokaci ba zo da wuri ba sakamakon abubuwa guda biyu. A ɗaya shine kamar in ta janibin uzuri, shine wannan ita ce ranar farko na Ashuran, wanda kuma normally adatan abubuwan da aka yi shi farko daga masu shirin da masu zuwan, sai ka ga mutum ya sha'afa fiye da abin da ake kullum. Wataƙila wannan ta janibin uzuri. Ta janibin da ba uzuri ba kuma shine al'adar yadda muke rayuwa a cikin ɗaukan al'amura, wanda mutane na ce ma abin wai Najeriyanci, inda na lura ba lallai mai zama Najeriyanci ba, wasu al'ummomin ma da ba 'yan Najeriya ba suna da irin wannan, amma gazawa ne. Kuma tabbas yana da kyau wato al'insanin Husaini ya zama ya iya fahimtar wannan. Kuma misali irin wannan ba wai taron irin wannan shine zai iya samun matsala ba. Idan mutum bai zama jiddiyan akan lokaci ba a rayuwa, za ka ga cewa zai iya samun damuwa. Amma duk mutanen Husainiyawa in suka dage cikin irin waɗannan karantarwa da Imam Hussein yake ba mu, to zai zama kenan cewa mun yi abin mu fix, mun san lokacin da za mu zo, mun san lokacin da za mu tashi. Kuma zai taimaka mutum kawai a wurin tun daga safiya har dare ya tsara abubuwan da zai yi shi. Amma in babu wannan, za ka tsara shi a takarda, ka zo aiwatar da shi zai gagara. Amma in akwai wannan, to in ka tsara 10, watakila zuwa gobe saboda gazawa na ɗan adantaka sai ga eh biyu nan ne ka gagara wasu saboda wasu an saka sun shiga ciki. Amma in ba wannan, kawai shi kenan, Ayyukan jiya an bari sai gobe na gobe su caccakuɗe maka. Da haka wannan yana da cikin abin da shi ma yana da kyau ƙwarai da gaske mu kula mu ɗauki mataki a kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Abin da na faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan gabaki ɗaya. Abin da na faɗa kuskure, Allah ya ganar da ni kuma ya ganar da ku a bisa muhadarorin da za a yi na gaba ko su malamai su sanar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.